Bismillahir Rahmanir Rahim. Takun Saƙa kashi na 24. Cikin dakewarsa da ƙasaita ya fara magana cike da gargaɗi. Ku kula, komai ƙanƙantar matsala ku sanar da ni. Khalid, kai da Salis za ku tafi a Nafef. Idris da Musbahu ku hau mashina. Idan komai ya daidaita ku sanar da ni, mu ma za mu taho. Musbahu, ka tabbatar duk layin da zaka shiga ya zamto mai tsayi ne kamar na masu amsar ATM ko customer care. Insha Allah sa. Musbahu ya amsa cike da girmamawa. Kallon su kawai Hibba take tamkar ta samu talabishin. Mamaki bai nema halaka ta ba, sai da ta ga sun kai zaune a falo sun yi addu'a neman nasara ga Ubangiji kafin su Salis duk suka fice, aka bar ta ita da sauran sauran sai shi. Ba tare da ya kalle su ba ya ce, ku kuma ku biyo ni. Duk miƙiya suka bi bayansa. Ganin Hibba bata ko motsa ba, Habib ya mata alamar ta taho. Daga can tebul ɗin da aka ajiye kwamfuta suka nufa. Kowa ya zauna ɗaya, Hibba dai na tsaye. Jeraren atishawa ya saki a cikin tishu ɗin da ya warware kafin ya dube ta da idanunsa da ke jazir. Ke, ki zauna mana, ya magana yana nuna mata kujerar da ke kusa da inda yake tsaye. Idanu ta ɗan waro waje za ta yi magana, ya tsatsare ta da nashi cikin gargaɗi. Ta rasa me yasa take jin yau gaba ɗaya ba za ta iya masa tsiwa ba. Haka kai wani irin shegen kwarjini ya mata, ga kunyar sa take ji matuƙa. Zuwa ta zauna a kujerar da ya ɗan ja mata baya. Zaidu, ka tabbatar ka dakatar da lambar Alhaji Mande daga shigar kira ko fita na tsawon awa guda, shi da AG Adam. Account na injiniya da Dr. Sufi, ka karasa aikinka na jiya a kansu. Duk sauran kuɗaɗen da ke a sauran bankunan su, kamar da kuɗin account ɗinsa da na baka. Za ku yi da sauri don su Salis na gab da kaiwa. A yanzu haka suna cikin hold up ne. Ya kare magana idonsa akan agogon da ke tsintsiyar hannunsa, alamar ta nan yake bibiyar su. Gaba ɗaya Hibba ta ma rasa kalar tunanin da za ta yi don duk sun wani daburta mata ƙwaƙwalwa. Ta ja numfashi da sauri jin yaran kwafo ta bayansa, tare da zuro duka hannayensa biyu ta gefe da gefenta ya dafe tebul ɗin. A sarƙe ta ja numfashi, tsigar jikinta na tashi. Za ki fara aikin ki daga yanzu, madam. Yadda ya magana a hankali sai kunnenta ne yasa ta ɗan janye kanta, sai hakan ya bata damar jingina da kafaɗarsa ta gefen hagu. Da sauri ta sake gyara zamanta a yadda take, tana ci gaba da shakar mayan turarensa da jin hucin zazzabinsa. Masta da ke daƙilar keyboard ɗin kwamfutan gabanta ya ci gaba da mata bayanin abin da za ta yi da nuna mata shi aikin akan menene. Ta faɗa cikin rawar murya, babu ruwanki da ko na menene, ke dai ki kawai. Yayi maganar yana ɗaukar hannunta ya ɗaura bisa mouse ɗin. Yatsansa ya manuniya ya ɗaura akan nata da ke daidai kan yar tayar tsakiyar mouse ɗin. Ta yi ƙoƙarin janyewa, ya matse hannun. Ki nutsu, bana son shirme fa, okay? Amma ai ya kamata a sanar min aikin kafin na yi. Ashe baki son komawa wajen Ummi kuwa? Amsar tasa ce ta sa ta sake kwaɓe fuska tamkar za ta fasa ihu. Ga a yanda suke duk kunya ya dabaibaye ta, ba don kujera da ta shiga tsakanin bayanta da kirjinsa ba, a yanda suke tamkar ya rungume ta ne. Sai da ya gama nuna mata duk yadda yake buƙatar ta yi kafin ya janye jikinsa daga nata. Wani mawuya ajiyar zuciya ta saki lokacin da yake miƙewa, har sai da su Habib suka ɗan kalle ta, don tunda ya duko kanta ba su sake yarda sun kalli sashen da suke ba. Wata ajiyar zuciya ta sake saki ganin ya nufi hanyar bedroom ɗin da suka kwana. Ba dan ya ce idan ta ƙi ba zai kai ta wajen Ummi ba, da tabbas ba za ta yi ɗin ba, amma tana buƙatar ganin ahalinta, za ta iya komai domin su. Kusan mintuna 13 da shigarsa sai gashi ya fito. Ba dan ta tabbatar da bayan shi ɗin babu wanda ya shiga ɗakin ba, da babu yanda za a ta yarda shi ne. Ya canza kayansa zuwa manyan kaya irin na tsoffin dattijan alhazawan ƙauyen nan, har da rawani. Ga uban farin sajen da ke akan sabuwar fuskar da ya canzo sak, wani dattijon ƙwarai irin wanda ba su ko damu da duniya ba. Sai sanda a hannunsa da dogon carbi. Hannunsa kansa sun canza daga nasa zuwa kalar fuskar zam. Ya zaro yar karamar wayar Nokia ɗin da ta sha wani shagen farin salatab da har ya fara komawa brown dan tsufa. Kunnensa ya kai alamar kira ya amsa, yana sauke wayar a kunne yana duban su Adam da suke miƙe. Don suka faɗa a tare shi da Azaidu. Kai ya jinjina masu yana mai da dubansa ga Habib. Ka kula da komai, abinda bata gane ba ka nuna mata. Aikin ta ne na tsakiyar, samun matsala da gare ta yana nufin komai zai ɓaci. Kai Habib ya jinjina masa da faɗin, insha Allah mu ne da nasara, Allah ya dawo da ku lafiya. Amin, ya faɗa yana duban ɗakin da su Zaidu suka nufa, sai kuma ya kalli agogon hannunsa irin na saka ɗin nan da ya ci duniya ya koɗe matuƙa duk da silba ne dama. Daidai nan su Zaidu suka fito da sauri cikin sabuwar shiga suma. Da ka kalli Adam ba shi da maraba da direba, Zaidu kam tamkar irin yaran alhazawan ƙauyen nan da bakin su bai rabo da tsuguriri. Ga jikka ya riƙe wadda ko ba a faɗa ba ka san ta alaran ma Muhammad Shirin masta ce dai. Ga kuɗin nan an shirya masta. Zaidu ya faɗa yana buɗe jakar hannun nasa mai kama da ƙaramin akwati, maza na tafiya.
Shiryayyun kuɗi ne a ciki, 'yan 500-500 da 200-200. Kai ya jinjina masa kawai alamar komai yayi. In har ana mutuwa a zaune, to yau dai da alama Hibba ta mutu, don har su masta suka fice a falon bata gama dawowa hayyacinta ba sai da Habib ya fargar da ita. Cikin alamar rudani ta ce, "Ina za su je wai?" Murmushi Habib ya yana dan matso da kujerarsa kusa da tata kaɗan. "Aiki za su je mana." "Aiki?" Hibba ta faɗa cikin sigar tambaya. "Babu lokacin tambaya, Aunty Queen, mu ci gaba da namu aikin don mu ne tamkar 'yan jagorarsu. Gaskiya in dai satar kuɗaɗen mutane ne ba zan yi ba." Ta magana tana ƙoƙarin miƙewa. Kamar da daga sama ta ji muryarsa yana faɗin, "Ashe ko ke da Umi har abada. Na kuma gama aiki na ce yayinki suka yi sa." Wayo waje ta shiga yi cikin falon, sai dai babu alamarsa. Sautin muryar tasa ne kawai da ta kasa fahimtar daga ina yake fitowa. Kuka ta fashe da shi tana komawa ta zauna a kujerar. Lalle ta tabbatar yau tana a tsaka mai wuya. Abin da take ji a labari yau shi hannunta zai aikata. "Kuka ba zai yi magani ba, Queen, Aunty Queen. Duk wani motsinki da ke a nan tamkar akan idon sa ne, gara maki a ki kawai." Habibu ya maganar cike da lallashi kamar ta make sa shi ma take ji. Shi yasa ta ki tanka masa, ta ci gaba da abin da take yi, zuciyarta na kawo mata wani shawara a can gefe. Ya da shawaran ya sa ta share hawayenta ta mai da hankalinta ga aiki kamar yadda Habib ke nuna mata shi ma yana yi. A ɓangaren masta kuwa, sun isa banki a tsohuwar motar da Adam ya kai tuka su. Adam ya taimaka musu ya fito a motar shi a dole ga dattijan da ya ci duniya jiki ya laushi. Yana gaba, Zaidu na biye da shi yana zuga surutu da kyalkyala dariya irin dai garorin nan yan bani na iya na gefen Alhaji. Shi kuwa masta sai wani gabtarar goro yake yana yar dariya da ba ma Zaidin amsar wasu zantukan nasa. Gaba ɗaya kallon garori securities ɗin bank ɗin suka yi masu. Bayan an duba su babu alamar wani abin asha tare da su, aka ba su damar shiga. Yadda Zaidu ke zabga surutu masta na dariya ya sa mafi yawan mutanen da ke akan layin lura tura kuɗi da amsa kallon su. Wasu na masu dariya, wasu na masu kallon ƙauyawa ne. Masta da ke lura da motsin kowa ya fito wani gaye da ya zuke cikin shigar manyan yara yana ta bada iska. "Yaro ya kanan ka taimake ni. Don wannan mai bakin kamar bututun mai yanda ban san a ba shi ma ba. Shi ma ba bikin ya sani ba. Gara ma ni na yi yaƙi da jahilci lokacin da nake zuwa sarin atamfofi, na manta wasu abubuwan ne kawai." Gayan da gaba ɗaya ya gama kiyasta ma ransa tsuntsu daga sama gasashe ya ƙaraso yana wani taɓe baki. Wata cimirmiɗaɗɗiyar takarda masta ya fito aljihu ya miƙa ma gayan. "Yaro na, duba min nan, ‘yan kuɗaɗe na na kayan amfanin gona da na noma na sayar, zan buɗe akawun na zuba. Ni ma jika na da ke can kudu ya bani shawara, amma ya ce na nema wannan da ya rubuta min a nan zai taimaka mana a yi min komai. Na buɗe akawun ɗin na zuba kuɗaɗe na a ciki, na je gida ne barci, babu ruwana da takadarai." A karon farko gayan ya dashire baki da faɗin, "Ai babu damuwa baba, ko ni ma na maka, kaga zo mu je can sama, a can ake buɗewa." Babu musu masta ya amince. Suka nufi saman bene, Zaidu na biye da su. Gaya da gaba ɗaya hankalinsa na kan jakar hannun Zaidu ya samu ma'aikaci guda suka yi magana. Fam aka ba su da za su cike, suka koma can gefe inda babu yawan mutane. A ɓangaren masta, tun shigowar su wajen ya ga Musbahu, shi ma kuma ya gansa, don cike da ƙwarewa suka yi ma juna alama da ido. Kafin masta ya ɗauka yar Nokia ɗinsa ya fara magana da ƙarfi har hankalin mutane na dawowa kansa. Wasu na dariya, wasu na tsaki, wasu taɓe baki, don kuwa dai garanci zam masta ke zubawa abinsa. Zaidu na taya sa cikin kwakwazo shi ma. Da wannan damar gaye ya yi amfani wajen sakala hannunsa a hankali ta ƙasan tebul ya zuge jakar hannun Zaidu. Rafar 'yan 500 ya jawo har sau uku ya tura aljihu, yayin da a gefe tuni Zaidu ya sane wayar gaye da ya ajiye a kan tebur shi kuma. A daidai nan Musbahu ya zo a ɗan fusace yana faɗin, "Haba haba dan Allah, ya kake magana a hankali, kake magana a hankali mana, nan fa ba ƙauye ba ne ba ko gida, cikin banki ne." Cire wayar mastaye a kunne yana zabgawa Musbahu da uwa, "Ka ci gidanku dan bantan ubanka, an ki a yi a hankalin, idan lahira ce nan ɗin jefa ni a wuta, mara mutunci ta kadarin banza." Yanda masta ke masifar ya sa mutane fara bashi haƙuri da nuna ma Musbahu kuskuren sa na kodan furfuran masta ɗin ya kamata a ya tauna harshensa ya masa magana a hankali, yayin da wasu ke jin daɗin abin da Musbahu ne. Ga Zaidu da tuni ya zira ma Musbahu wayar gayan nan aljihu yana nuna shi da ɗan yatsa alamar ba ma ogansa kariya. Yanda suke abin baka isa tunanin nuna da wata alaka ba. Musbahu ya fice a wajen fusace saboda securities da suka zo suka tasa shi gaba, yayin da suke bama masta da ke matsar kwalla haƙuri. Sai da wajen ya samu nutsuwa gayen nan ya ci gaba da cikewa masta fam yana tambayarsa, yayin da masta ke amsa masa cikin Raba hankalinsa don Nokia ɗinsa yake ta dannawa, wai yana neman lambar jikansa da ya saka shi zuwa ya buɗe akawun. A nan ɓangaren Hibba kam aiki take yadda Habib ya nuna mata, hankalinta na ga ɗakin da suka kwana. Habib na cewa su ɗan dakata, ta miƙe wai za ta yi fitsari. Ɗakin ta shiga ta maida ki ta kulle, ranta falfarin ciki don ta yi alƙawarin sai ta buɗe masu mista aikin da suka tafi yi. Wardrobe ta nufa ta fiddo wayar da ta ga ya ajiye a ciki yau da safe. Cikin sa'a ko ta ganta, ko da ta ɗauko a kashe take. Cikin rawar jiki ta kunna ta, sai ko gata ta kawo. Wani ɗan tsalle ta buga, zuciyarta na mata can kicanka akan wayarwa za ta fara kira ne. Ta 'yan sanda? Zuciyarta ta bata tabbaci. Lambobi da ya Abubakar ya taɓa sanar mata cewa na taimakon gaggawa ne daga hukumar ta loda a wayar. Cikin sa'a tana jin dialing kuwa ta shiga. Har ta yanke ba a ɗaga ba, sai dai daga ƙarshe ake sanar mata ta dakata ana amsa wasu kiraye-kiraye ne. Bakin gado ta je ta zauna tana sauraron a ɗaga ɗin, don an saka taken ƙasa ne lokacin domin kar a bar mai jira shiru. Kusan mintuna 3 ba a amsa mata ba, ta ji shiru ta yanke tagumi ta rabka ranta zata kaici. Ta ci alwashi duk ma yanda za a yi a yau ɗin nan sai ta yi sanadin da za a kama Masta da su Halilu. Ba za ta yarda ta kira yaya Abakar ba don gudun kar a sake irin na farkon kai ta wajen 'yan sanda. A ɓangaren su Masta kuwa, ko da Musbahu ya fita sai ya koma can gefe da wayar gayan nan da Zaidu ya samo musu yayi amfani. Sai da ya tabbatar ya yi duk wani abin da ba zai saka rayuwar gayan a haɗari ba sannan ya kaddamar da shirinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci shi da Masta da ke can ana cike masa fam yana danna waya da su baɗi suka shiga wawasar kuɗaɗe, yayin da a can kuma su Salis su ma suke kaddamar da nasu shirin akan sauran asusun. Don yau aiki ne ba kaɗan mutum ba akan mutum ɗaya ba, kusan asusu 10 za su yashi a ƙiyasi. Masta na gab da tatse kuɗaɗen asusu uku da ya haɗa gabansa yayi wata irin faɗuwa. Addu'a yayi saurin karantuwa, zuciyarsa na harba da sauri sauri. Cikin sauri ya dubi Zaidu. Ba'are, anya kuwa baƙaƙen shanun gidan ɗan sandanmu ba su shirin kaima gonata ta yammaci hari? Ina ji a jikina makwabcina ya samu damar yi min kafar angulu kuwa. Kai tsaye Zaidu ya fahimci zauren can, don haka ya ɗan kalle sa a ɗan firgici. Alhaji Baba, wani makwabcin a ciki? Mati mai igiya ko Sambo? Ban san waye a ciki ba Ba'are, sai dai zuciyata na min zargin Mati mai igiya ne, dan na yi kuskuren ajiye wayar lantarkin nan da za a yi min wayarin wuta a kogon ɓaure. A lokacin kuma Mati na cikin gona ta zai bani taimakon ruwa lokacin saboda zafin ranar da aka yi jiya. In har hasashe na yayi daidai, akan idonsa na ajiye wayar lantarkin nan. Ɗauko tarho ɗinka ka kira min ɗan ƙane ka shaida masa ya leƙa gona ta bincika min waya a cikin kogon ɓaure, sannan ya sanar maka Mati mai igiya yana kan tudu ne ko ya tashi. An gama alhajin Allah. Zari da duk jikinsa ke tsima ya faɗa yana nufar hanyar fita daga cikin abankin. Waya masta ya ɗaga ya kira, ana ɗagawa ya fara magana cikin wani zaurancen. Sallau kun gama tattare harawar nan kuwa? Gaban Salis da ke gab da kammala nasa aikin ya faɗi. Cikin ɗan wage-wage ya bashi amsa da faɗin muna gab dai. To maza kuwa ku tattare don Mati mai igiya ina tabbatar da ya turo baƙaƙen shanun ɗan sandan mu cikin gonar yamma, da alama kuma za su yi barna ba wai a gona ta kawai ba har da ta makota. Ku yi himmar tafiya gonar yamman har da su kalla ku ta samun ƙera Mati kafin shanunsa su iso ya koma gaba shi. Ni kuma zan kira mai gari na tabbatar masa tsiyar da Matin ke shirin tafkawa. Lokacin da masta ke wannan ƙoƙarin na fargar da yaransa halin da ake ciki, a daidai lokacin Hibba ta sake kiran wayar, kuma cikin sa'a aka ɗauka mata. Jikinta har rawa yake jin an amsa. Daga can aka tabbatar mata ta kira wayar taimakon gaggawa ne daga police station mai lamba 33 a unguwar Andu da ke jihar. Wani taimako take buƙata? Babu taimakon da nake buƙata, ina da tabbatar muku a yanzu haka ga wutaccen barawa nan da yaransa na kan hanyar su ta wawasar kuɗaɗen wasu mutane ta banki. Ni ma sato ni yayi, yanzu haka sun bar ni a nan gidan ne sun wuce. What? Aka faɗa daga can ana miƙewa. Yan mata, menene sunan anguwar da kike yanzu haka? Ni ma ban sani ba yan labai, sai dai ku bibi wannan kiran nasa za ku dace, don a yanzu haka suna gab da dawowa na tabbatar. Bank. Cikin jin haushi Gaya ya ce, ni kan baba, ko dai baka shirya buɗe account ɗin nan ba ne na kama gabana? Ina da abin yi fa, na zauna taimakon ka amma sai wani kiran waya kake akan wata wayar lantarki ɗin banza ne ko harawa ma oho maka. Kai ja'iri, waccan harawa tana da mahimmancin da tafi wannan buɗe account ɗin. Kaga na ma fasa buɗewar, sai wani satin zan zo da jika na mu zo tare.
Masta ya magana yana miƙewa. A take mutane suka shiga bashi haƙuri da wasu ma'aikatan bankin, amma fafur yaki dan gab aikin sa yake da kammala, shi yasa ma ya tsaya yana biye musu. Kuɗin da yawa wasa na kammala shiga account ɗinsa, wani irin jiniya ya fara a cikin bankin. Yanda abin ya zuma mutane a bazata ne ya tsorata su, bankin ya hargitse, aka fara fita a guje. Tuni masta ya bi rububi ya fice bayan ya cire babbar rigarsa da mask ɗin fuskarsa ya yarda da sandarsa da carbi. Securities da ma'aikatan bank ɗin da suka san menene ma'anar jiniyar, dan an saka ta ne saboda tsaro, da dama hankalinsu ya masifar tashi don fara fadawar ƙara kadawar jiniyar ya yi daidai da fitar maƙudan kuɗaɗe a cikin wasu asusai biyar na manyan mutane da ke bank ɗin. Ƙoƙarin hana mutane ake fita ta ƙarfin tsiya, yayin da daga cikin bank ɗin har sun kira jami'an tsaro. Masta na fitowa ya sake cire ɗayar mask ɗin face ɗinsa ya yarda, don zuwa yanzu zuciyarsa ta gama bashi Hibba ta ɓallo musu ruwan da ya fi na bankin tsauri. San bai yi tunanin ta ga sanda ya ajiye wayar nan ba. Babbar damuwar waya ce da san babu wani tsaro tare da ita sai idan tana a kashe, da yana amfani da ita ne wajen yin magana da su AG. Ya tabbatar in har ta kunna ta ko ta yi kiran wani, cikin sauƙi za su gano inda take, musamman da ya san saƙon da ya aika na wawashe masu kuɗaɗe zuwa yanzu ya isa gare su. Hankulansu yana a tashe ne tare da tsintar kansu cikin rudani yadda aka yi reshe ya juye da mujiya. Kamar yadda masta ya hasashe, hakan ce ta kasance, don kuwa aikin suna cika dukkanin wayoyin su AG, sakonnin alert na fitar kuɗi suka fara shiga musu, duk da a mabambanta wajeje suke. Kusan a lokaci ɗaya duk suka miƙe zumbur a cikin matuƙar rudani da tashin hankali. Kowa na tambayar me ke faruwa, yaya haka? Zukatansu na jera masu waɗannan tambayoyin, suna ƙoƙarin kiran juna. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fahimci cewar ɗan zakin da suke tunanin sun raina ya girma. Dama a kwanakin nan babu abin da suke yi sai zaman meeting akan masta, dan zukatansu na raya masu lalle akwai abin da yake shiryawa, shi yasa ki ba su kuɗaɗen da ake tarawa tsawon shekaru 2. Sun yanke ma kansu shawarar yana kammala masa aikin nan da suka bashi za su rifta shi kawai. Sai gashi shi ya fara rifta rayuwarsa, alamar shirinsa da ɗaɗɗaya ne a kansu. Yaji ne ya saka bibiyar masa namba masta ɗin, duk da ba su da tabbacin samu. Ana tsaka da bibiyar ne ba tare da an samu ɗin ba, Hibba ta kunna wayar. Cikin hanzari jami'an da ke zaune a computer room ɗin nasu yana aiki akan namba ya sanar ma AG, shine ya bashi damar yin azamar saita layin akan duk kiran da za a yi ya shigo wayar su ne. Sannan ya bibi a inda lambar take, shi kuma ya fita yana ba da umarnin a haɗa runduna, za a fita operation na gaggawa. Yana dawowa computer rooms ɗin ya samu Hibba na zuba bayani ta waya, kuma komai akan kunnensa shi ma ta zayyane. A ɓangaren Abba shi ko sai da aka fara lasa masa zuma ne. Dukkanin kuɗaɗen da ke a asusun mahaifinsa Hibba sai da aka juye su a asusunsa. Farin ciki ya saka shi kaiwa duke ya yi sujada, irin mu fa mun fara tsoron Allah ɗin nan. A lokacin duk yaransa na zagaye da shi don an sallamo Junaid ne yau daga asibiti, duk da ba wai ya warke ba ne ba. Gaba ɗayan su galala suka yi suna kallon sa. Amira ta ce, "Abba, halan yan wani ya maka kyauta ne, dan in ba kuɗi ba ban ga abin da zai saka ka wannan rawar jikin ba, har da su sallah babu alwala babu kallon gabas." Farin cikin da yake a cikin ya hana shi tanka mata, sai baki da ya sake washewa yana nufar hanyar bedroom ɗinsa cikin ɗimbin farin ciki, sai kuma ya dawo da baya domin ɗaukar babbar wayarsa da nufin tura wa masta kuɗin tukuici kafin ya ji farashin sauran na aiki, don ya saka a ransa ko nawa ne masta ya nema sai ya bashi har ma da ƙari. Yana ƙoƙarin ma masta transfer ɗin 500,000 na tukuici, wasu sabbin alert ɗin suka fara rige-rigen shigowa. A zatonsa wasu kuɗin ne suka shigo, don haka ya buɗe da zumuɗi. "Wayo ni Halilu, na mutu!" Ya faɗa a matsanancin firgici, har da su Hajiya Mama suka toshe kunnuwa suna miƙewa tsaye a matuƙar firgice ganin Abba ya yanke jiki ya faɗi a wajen, wayoyin duk sun yi gefe. Abin da ke a kunnensa ya danna lokacin da yake shiga motar da suka zo ya bar wajen. Tuni su Zaidu sun ware. "Habib, ka ɗauki yarinyar nan yanzun nan ku bar gidan nan, ka tabbatar kafin ku wuce kashe wayar hannunta, ka cire sim card ɗin ciki, ka yi flushing ɗinsa. Ga su Zaidu nan isowa, ku bi ta cikin store ɗin kicin, akwai hanyar da za ta fidda ku ta wancan layin." Sosai hankalin Habib ya tashi, don yanzu nan dama ya kama Hibba da waya, yana tsaka da tambayar ta ne kiran masa ya shigo masa. Wayar ya fusge daga hannunta a fusace ya taka ta, bayan ya fashe murfin ya balle da kyar dan fit ɗin da ke jikin blackboard ɗin inda computers ɗin suke ya ɗauka, ya cire sim card ɗin ya karya, ya azamar danna wani abu a jikin table ɗin ya ƙasa. Baki Hibba ta taɓe, don a ganin ta kafin ya gama duk wannan abin da masta ya ce ta tabbatar 'yan sanda sun zo. Ran ta fes yau Allah Yayi dubun masu aikata saɓon Allah ya cika. Dawowar Habib yayi daidai da shigowar su Salis kusan a tare. Gaba ɗaya a firgice suke. Jakunkunan su suka shiga ɗakin da suke kwana suka tattaro. Habib ya fusgi hannun Hibba da duk abin da suke, tana tsaye ne kamar dogariya tana kallon su. Sai faman taɓe baki take irin ko a jikinta ɗin nan. Hannunta ta fisge tana ture Habib. A daidai nan masa ya shigo falon shi ma. "Ku tafi," ya faɗa da ƙarfi jin jiniyar 'yan sanda na gabato unguwar. Ya magana yana nuna masa hanyar kicin. Kallo ɗaya za ka yi masa kai kanka ka firgita, don gaba ɗaya ya rikide tamkar wani bajimin zaki. Komi ta kan Hibba da tsawarsa ta firgita ta bai ba, ya nufi ɗakin da suka kwana cikin zafin nama. Mintuna 3 tsakani ya dawo falon, wanda ya daidai da ƙarasowar 'yan sandan ƙofar gidan. Ga kuma Hibba da ta nufi hanyar waje da gudu, baya ya taka mata shi ma. Sabon tashin hankalin da ya yunkuro masa ne ya sa shi fisgo Hibba cikin zafin nama, ya girfa mata wani shegen mari mai azabar zafi da sai da jinta da ganinta suka gushe na wucin gadi. To, ma sauraro, a nan za mu dakata. Hibba ta ɓallo ruwa.